Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Insha Allahu a yau za mu ga yadda za mu kira datas ɗin da muka ajiye su a cikin database namu. Wato yadda za mu kira su mu dawo da su su dawo cikin, ba wai mu fito da su ba, I mean mu kira su su zo su fito a cikin application namu ko kuma a cikin website namu ko a cikin project namu. So akwai hanyoyi guda biyu da za mu iya bi mu yi haka. Hanya ta farko shine ta hanyar amfani da MySQLi object, shine wannan object ɗin, ko in ce hanyoyi guda uku. Hanya na biyu kuma shine ta hanyar amfani da direct access kawai na wannan abin na MySQL direct nashi. So hanya na uku kuma shine hanyar amfani da prepared statement. So zan fara da hanyar farko, wadda wannan hanyar farko shine hanyar amfani da wannan abun object oriented na MySQLi object oriented. So zan zo in kira, zan zo in ce SQL ɗina. So wannan SQL, wannan variable na SQL shine zai holding query ɗina, query ɗin. Yanzu a wannan dole zan kira shi, zan yi amfani idan na so in kira data ɗina, zan yi amfani da select. Select wani syntax ne na SQL wanda ake amfani da shi wajen kirawo abu daga database ya fito waje, a kira shi zuwa application na abu. So zan ce idan na ga dama zan specifying column da nake so in kira. Misali in ce select first, ba zan duba columns ɗina, na ɗan manta su. So zan ce select, a column ɗin ina da first name, last name, age. So zan ce select first name, last name, ina sa musu comma a ƙarshe, age. So sai in ce created at. Idan kun lura ban sa status ba, alhali kuma a cikin column ɗina akwai status, akwai ID, amma kun ga ban sa su ba. So amfanin wannan kenan, wannan zai bani damar in selecting abubuwa na bisa wannan abun, bisa specific abin da nake so. Sai in ce from aina? So nan zan sa from daga wani table nake so in selecting wayannan abubuwa, sai in sa sunan table ɗina shine users. So wannan na defining a structure query language ɗina kenan. Yanzu da na defining structure ɗina, zan zo in creating wani variable in ce mai result, wato shine zai holding data ɗin. So yanzu zan haɗa structure ɗina da database ɗina. So in ba ku manta ba, a variable ɗin da ke holding database connection namu shine wannan connection ɗin. Yanzu zan zo in ce connection, sai in zo in ce query, kun gan shi query a tsakiyan, sai in saka SQL ɗina. So wannan kenan, na yi wannan abun nashi, na yi wannan abun nashi. So yanzu na yi kenan. Yanzu abu na gaba da zan yi, zan zo in checking idan har akwai wa'annan, idan har abun yi zai dawo da datas, idan har wannan result ɗin ya holding datas, so sai ya dawo da datas ɗin, sai ya fito min data ɗin. Idan kuma bai holding datas ba, sai ya dawo da no. So zan zo in ce if, zan zo in ce result, so result num rows. Kun gani, a wannan num rows ɗin yana nufin number rows. So shi ne yake holding rows, a wato row da suke under wannan abin yake holding nasu gaba ɗaya. So idan na ce row a nan, ina nufin wayannan abubuwan 1 2 3 4, wannan duka datas namu based, amma based on row ɗin da suke. So shine, so a ɗan ce if it is greater than zero, it means akwai kenan. Idan har ya fi ƙarfin zero, ya fi zero girma, so means akwai kenan. Zan yi amfani da while loop, zan yi amfani da while loop, sai in wannan abun nashi ce while. So zan creating wani variable. Mun san while loop yana ba mu daman creating variable, row equals to result, so fetch assoc.
So a nan ne zan defining data namu da muke so. So na farko ina so in defining zan ce first name, ina so in haɗa su ne da first name ɗin da last name. So last name, so ba zan ba da gap tukunna. So kun ga ɗaya kenan. Sai in ƙara zuwa in ce echo row age. Sai in ce row created at. So biyu kenan. So wannan zai fito min da datas ɗin, dukansu suna akan wannan abun bisa irin wannan format ɗin. So amma kuma zai fito min da su dukansu a rarrabe. So ba zan zo nan domin in rarraba su sosai ba, zan ƙara guda biyu a nan da za su rabu. So yanzu ba zan je ni ba zan saving project ɗina. So shi na saving project ɗina a nan, amma kuma ban kalle shi ba. So ina jin akwai wani issue kenan, ba zan so ba zan zo nan ce else echo no result, ma'ana babu result kenan gaba ɗaya. So ba zan ƙara har yanzu dai. So a gashi na yayi, amma in kun lura yana ce mana undefined array fit. A maimakon in sa fit sai na sa feet. So zan je ni in gyara shi, gashi nan. So zan sa first ne, sai na sa feet. So yanzu kun ga gashi nan. Ok, akwai wani abun da yake, zan zo nan in share wannan. So in kun lura, gashi ya fitar mana da data namu, ga su nan, ga sunan Yahaya Umaru, wannan shine first name, ko in ce Yahaya first name, Umaru Bakaji last name, Hassan first name, wannan last name. So sai shekaru, age, wannan na farkon shine shekaru, wannan na biyun kuma shine date. So haka ya fitar mana da su. So wannan mun yi shi ta hanyar MySQL, wannan kenan a MySQL data. So yanzu zan yi shi ta direct access, wato wanda ake yin shi ta hanyar MySQLi query. Zan yi shi ta hanyar MySQL query, ba wai ta hanyar MySQL object oriented ba. So shi kuma kai tsaye shi ma kamar haka yanzu, amma shi zan bambanta. Ku kalla, shi wannan na yi amfani da first name da last name. So idan bana so, idan kamar zan kira abu duka ne kawai, zan zo in sa a wannan asterisk ne kawai, all. Wannan asterisk ɗin yana nufin duka, yana nufin ya selecting duk wani column da ke cikin table na users. Wannan asterisk ɗin abin da yake nufi kenan, ya selecting gaba ɗaya column da ke cikin database na table, kai table na users. So idan ya selecting wayannan column ɗin gaba ɗaya, kai tsaye abu na gaba da zan zo in yi, zan define result ɗina, wanda a ta wannan hanyar defining result ɗin zan zo ne, ba haka zan yi shi ba. So akwai MySQLi function da aka yi shi na musamman domin wannan abun. Zan zo in ce MySQL query. So wannan yana ɗaukan parameter guda biyu ne. So parameter na farko zan sa connection, database connection ɗina. Parameter na biyu kuma sai in sa SQL ɗina. So na yi shi kenan. So shi ma haka zan ƙara zuwa wannan, akwai MySQL row da yake duba wannan abun, MySQL num rows. So shi ma yana ɗaukan parameter na result, shine zai shigar da result ɗin ya gani. So shi ma kenan. So kamar yadda dai na yi a nan wajen yayi, to haka shi ma wannan akwai wannan abin nashi, MySQLi MySQL fetch assoc. So shi ma sai yanzu in sa result ɗina a nan. So shi ma zai fitar min da data sak irin data ɗin da ya fitar min a can. So bari in je mu gani. Kun gani, Gashi nan, kun gani, gashi nan. So wannan kenan. Sai hanya na ƙarshe, ko in ce hanya na uku da za mu yi amfani fitar da shi, shine ta hanyar amfani da a prepared statement wanda muka yi shi a darasin da ya gabata. So kamar yadda kuka sani, ga SQL ɗina na fitar da shi. Yanzu zan zo in creating wani variable, in bashi suna statement. Sai in zo in ce zan fara kawo connection ɗina. Dole sai na kawo connection variable na connection ɗina. In yi haka, sai in ce prepare, sai in sa SQL ɗina a cikin wannan prepare ɗin. So idan na haka, na yi step na ɗaya kenan. Sai in zo in ce statement ɗina in executing nashi, execute. So na executing statement ɗina kenan. A wannan shine step na biyu. So step na uku shine kuma get result. So zan zo in ce stm ɗina, a statement ɗina, a get result. Kun gan shi? So zan get result a wanda wannan shine zai bani a result ɗina kenan a wannan a gefen nan. Shi kuma idan na so in duba shi, zan yi amfani da object ɗin can ne kawai, ba wai irin yadda na duba wancan. Zan zo in ce if result numerous numberus, shi ma haka zan yi amfani da shi, ba wai sai na ba ma kaina wahala na yi irin wancan ba. So amma wannan karan zan ɗan yi abin ya in a bit of something, zan yi shi yadda za mu a yadda zai ɗan ƙayatar sosai. Don haka zan yi shi ne a cikin HTML. So abin da zai faru a nan, zan creating a HTML variable, zan creating empty HTML variable, ko in ce no, ba empty ba, zan ba shi table, zan ba shi value, zan creation nashi da single quotation mark, ba shi a table equals to bd2. Style nashi store width 100%. So table ɗina kenan na fara creating. So yanzu a nan kuma abin da zan yi a nan, shi ma zan zo in ce result, sai in ce fetch assoc, shi ma zai bani shi. So tunda dai table ne nake so in creating, kuma a table ɗin ba zan concatenating wannan HTML ɗin. A table ɗin akwai header, so zan zo in defining table header ɗina, which is th. A column na farko zan ce ya holding data na id, a th id. So zan repeating wannan. Column na biyu ya holding first name. Column na uku ya holding data na last name. Zan ƙara defining na column na huɗu ya holding age. Column na biyar ya holding date. So ina concatenating ne. So shi dai ma na ƙara neman tuwa. So ba zan ƙara zuwa a farkon nan, zan concatenating wannan. Zan zo in sa mai tr ne nan ya kamata ya kasance. So wato table row kenan. Sai in ƙara in ɗauko shi, in ƙara in saka shi a nan, amma a nan zan yi shi da closing tag ne. So dai irin wannan ɗin dai, shi ɗin dai zan ƙara ɗauko shi, in zo ni cikin loop ɗina. Ku lura, a cikin loop zan zo in saka wannan na farkon. So kun ga na saka shi a cikin loop ɗina, alhamdulillah. Zan ƙara zuwa in copy wannan, shi ma zan zo in saka shi a ƙarshen loop ɗina. So sai in zo in copy wannan gaba ɗaya, in zo zan replacing nasu da wannan guda huɗun. So in ba ku manta ba, abin me muka saka a first a ID namu? So ID namu ba zan so idan muna so, na faɗa muku, idan za mu iya saka variable namu a cikin double quotation mark.
Amma za mu wrapping nashi. Idan variable ɗin ya kasance zallan variable ne, za mu iya saka shi, amma idan variable ne wanda yake da kaman array haka, wanda muke so mu accessing array ɗin, so za mu wrapping nashi a cikin single curly braces, wato wannan kenan. Za mu wrapping nashi a cikin su kamar haka. So zan zo in ce row id. So wannan kenan. So mun accessing, za mu accessing id namu kenan. So row, zan zo in ce a nan kuma sai in ce first name. So nan kuma zan zo in ce last name. So wannan kuma zan zo in ce ba mu age, wannan kuma creation date. So sai dai wannan a heading ne muka yi amfani da th, amma idan muka zo body ba za mu yi amfani da th ba, za mu yi amfani da td ne, wato table column. So duka za mu yi amfani da td, duka zan canja su zuwa td. So amma table a body kenan. So amma shi table row yana nan, ba za mu canja shi ba. So bayan ne wannan, zan zo na ƙarshen nan sai in concatenating table HTML variable ɗina, sai in kulle table a wannan abun na table. So na yi kenan. Daga ƙarshe sai in fitar da HTML ɗina, echo HTML. So yanzu idan muka shiga, ba zan yi. So kun ga abin mamaki, gashi mun yi komai namu bisa wannan abun, amma na ga abin yayi wani kala, don haka zan koma zan ɗan styling nashi kaɗan. So bd ɗin nan bai yi ba, ba zan zo in sa border. So ma in bai ta nan ba, zan zo in saka shi ta nan direct, border solid 5 pixel. So kun ga yanzu gashi yayi. Ga ID namu duka, ga first name, ga last name, ga age, ga kuma date. So wannan date ɗin yana date ne mai ɗauke da time, so it's a bit confusing, amma na san ba zan yi masa wani abu yadda ba zai confusing namu ba. Zan zo in ce zan yi shi kamar haka. So amma kuma a nan yanzu dole in yi concatenating. So dole in yi concatenating. Zan yi amfani da date wannan abun. So zan yi month y string to date. So sai in kawo variable na date ɗina, a created at. So I think string to date kaman. So wannan ba string to date bane, ya kamata in sa string to time ne. So shi yasa yake nuna min error. So wannan nayi akwai ko a nan. So bari mu je mu gani. So kun ga na gyara date ɗin, yana nuna date. So zan je kuma yanzu in saka shi ya dinga nuna time. So zan ba da gap, sai in yi haka, sa wannan haka, wannan is hour, wannan is minute, wannan kuma is seconds, hour, minute and second. So yanzu gashi, kun gashi yana nuna da time, ga date, ga time. So wannan kenan akan yadda ake ciro abu, ko in ce yadda ake reading data daga database zuwa kan application na PHP namu ta hanyar amfani da MySQL, tun daga kan MySQL object oriented, MySQL procedural, sai kuma MySQL using prepared statement. Sai mun haɗu da ku a na gaba.